To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara taya murna dangane da wannan wata mai tarin albarka, wato wata na haske wanda aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna ma ƙara taya al'ummar musulmin duniya dangane da zawa wannan wata wanda mun san cikin shi ne aka saukar da shi, ko wannan manzo aka haife da shi, wannan manzo mai rahama da jinƙai. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya ƙara mana soyayyar manzon Allah da iyalan gidansa da kuma aiki da abin da suka zo da shi. Saboda haka masu kallo, idan ba a manta ba, zama da ya gabata mun ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi hanyoyi guda uku waɗanda su ne ake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wato na farko, ko dai ka kasance mujtahidi, ko kuma ka zama mai ihtiyadi, ko kuma ka zama mai yin taqalidi. Saboda haka waɗannan bayanai duka sun gabata. Yanzu muna fatan za ku biyo mu, za mu je wajen malam domin ɗora daga inda muka tsaya. Malam, barka ku dai.
Barkanmu dai.
To akan makalla, mun ji waɗannan bayanai da suka gabata wanda kuka yi mana bayani dangane da waɗannan hanyoyi guda uku. Shin akwai abin da za ku ƙara nan kafin mu shiga abu na gaba kenan insha Allah?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
To Malam Abdullahi, a cikin shirin da ya gabata mun fara magana ne, muka ce mun koma abin da ya shafi farkon babi na fikihu.
Na'am, ƙwarai.
Cewa akwai shimfiɗa da muka yi. Mutum da kake gani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi don yi masa bauta. Ita kuma bautan nan ba a yin ta sai da sani. Don haka ne ya wajaba kowane mutum ya san hukunce-hukuncen addini akan dukkan al'amuransa, a cikin dukkan al'amuransa na rayuwa, bisa la'akari da cewa dalilai sun tabbatar mana da cewa babu wani al'amari na rayuwa face sai ka ga akwai hukuncin Allah a ciki. Duk abin da ka ɗauka a cikin yadda duk motsi da mutum zai, numfashi da mutum zai yi, to akwai hukuncin Allah Tabaraka wa Ta'ala a rayuwar mutum. Don haka ne ya wajaba wajibi kowa a kan kansa dole ne ya san hukunce-hukunce na shari'a. Idan siyasa za ka yi, akwai hukuncin shari'a.
Na'am malam.
In aikin force za ka yi, soja ne, ɗan sanda, immigration ko mene, hukuncin Allah. Idan kai malami ne, akwai hukuncin Allah. In ɗan kasuwa ne kai, akwai hukuncin Allah a kasuwa. In direba ne kai, akwai hukuncin Allah. In ɗan ma'aikacin gwamnati ne kai, akwai hukuncin Allah. Sana'ar hannu ce da kai, akwai hukuncin Allah. Ko me kake yi, akwai hukuncin Allah.
To akramakallah.
Saboda haka wajibi ne ka san wannan hukunce-hukuncen. Amma ta yaya za ka yi ka san waɗannan hukunce-hukuncen? Muka ce hanya ɗayan uku ce. Tana iya yiwuwa kai iliminka ya kai ka zama mujtahidi, kana iya wato duk sharuɗa na zama mujtahidi waɗanda za mu faɗa a nan gaba, ka cika su, ka kai mujtahidi, za ka iya fitar da hukunce-hukunce daga Alkur'ani da sunna da dalilai na hankali da sauransu. Wannan kaga do sai ka yi amfani da ijtihadinka ka fitar da hukunce-hukunce, ka aikata hukuncin Allah. Hanya ta biyu, mutum bai kai mujtahidi ba, amma yana da ilimi, ya kai ilimin da yakan iya gane yadda zai ihtiyadi. Aka ce to mutum sai ya zama ya yi ihtiyadi. Hanya ta uku kuma, mutum ya yi takalidi. To waɗannan abubuwa guda uku, ijtihadi, ihtiyadi da kuma takalidi, to su ne muke so mu ɗan tattauna a kansu.
To akramakallah.
To.
To amma bari me ake cewa wai laf wa nashr ghairu murattab Ta malaman balaga ko?
To akramakallah. Mhm. Na'am.
Mun jero mun ce akwai ijtihadi, akwai ihtiyadi, akwai taqlid.
Mhm. Ƙwarai.
To za mu fara da na ƙarshe maimakon mu faro daga na ijtihadi da ihtiyadi da kuma wannan.
To akram. To akramakallah. Mhm.
Abu na ƙarshe da muka faɗa, taqlidi.
Mhm.
Da yawa al'umma an ce taqlidi an san, wato ana jin ba baƙuwar kalma ba ce in an ce taqlidi.
To na'am.
Amma a inda kalmar taqlidin ta fi fitowa da ma'anarta, aka fi saninta da ma'anarta sosai, shine abin da ya shafi makarantar Ahlul Baiti.
Mhm. Alaihim salatu wassalam.
Amma idan ka koma makarantun sunna da shi'a gaba ɗaya ana yin taƙalidi, bal ma taƙalidinsu ya fi zurfi a kan namu.
Mhm. To fiye da na'am.
Saboda menene?
Mhm.
A taƙalidi a makaranta ta Ahlul Baiti yana da dokokinsa da iyakokinsa, wanda wasu makarantun in ka ji yadda suke bayani akan mufti za a bi shi, za sai ga an bashi matsayin da ko manzon Allah ma ba a bashi ba.
Mhm. Mhm. To akramakallah.
To ala ayyi halin, yanzu za mu zo mas'ala ta taƙalidin nan da ake magana, ya kamata mu ɗan tsaya akan ta, Malam Abdullahi.
To akramakallah, eh, jama'a suna sauraron ku, gafarta malam.
Saboda yauwa wada Allah wasu sun zama su 'yan shi'a ne tuntuni, amma sakamakon ba a fage na karatu na addini suke ba, ko kuma wasu ba su ma fahimci, ba su daɗe da fahimtar wannan makaranta ta Ahlul Baiti ba, ko kuma ya zamanto cewa ma mutane mutum ba mabiyin wannan makaranta ba ne, amma yana wani irin kallo mai ake yi ne.
Na'am, yana so ya sani kenan malam.
In ka ce mujtahidi kaza ya ce kaza, sai ya ringa kallon ka, ko ba haka ba ne?
Mhm. To akramakallah. Ya ji sabon istilahi kenan.
Yauwa. To ala ayi halin, abin da muke faɗa shine mutum ta yadda zai aikata, zai san hukunce-hukuncen shari'a ɗin nan ya aikata, ko dai ya zama ya kai mujtahidi ne, wanda za mu zo mai magana a nan gaba mai mujtahidi.
Mhm. Na'am.
Amma a taƙaice, don ya zama na mun haɗe halkan maganar, shine mujtahidi mutumin da ya cika sharuɗa, iliminsa da dukkan sharuɗa da aka faɗa ya kai zai iya fidda hukunce-hukunce daga Alƙur'ani da sunna da sauran hanyoyi.
To. Na'am.
Wannan shine ake ce masa mujtahidi, wanda ya cika sharuɗa.
To na'am.
Shi kuma mai yin taƙalidi shine wanda bai yi karatu ba, ko kuma ya yi karatun, ya yi karatu ma sosai, amma bai kai matsayin mujtahidi ba.
Mhm. Na'am. To.
Shi yanzu bai kai mujtahidi ba ta yadda zai iya fidda hukunce-hukunce. Shi ma yanzu aikin da yake kansa to zai yi taƙalidi.
Na'am.
Menene taƙalidi? Shine muke so mai bayani a nan.
Ahsanta.
Me taƙalidi?
Mhm.
Me ake nufi da me yin taƙalidi? Malam Abdullahi, idan muka tsallake ma'ana ta luga ta harshen Larabci, cewa taƙalidi tana da ma'anar menene?
To. Mhm. Koyi ko ratayewa.
Taƙalidi tana da ma'anar wato ratayawa.
Mhm.
Ka gani, tana da ma'anar ratayawa. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu sha'airallahi wala shahr al-haram wala al-hadi wal qala'id.
Mhm. الشهر الحرام ولا الحدي ولا القلاع. Na'am.
Qala'id din aka ce ai tagoyi, raƙuma ko waɗanda an rataya musu takalmi, wanda alama ce na cewa waɗannan za a yi hadaya da su.
Mhm. Wannan to karɓa kalla.
Ka gani, wannan aka samu ƙilada, sarƙa, ko da Larabci ana cewa sarƙa ƙilada, sarƙa, wato saboda ana rataya ta a wuya.
Mhm. Na'am. Mhm. Allah ce na'am.
Saboda haka a kuma a dai harshen Larabci taqlid yana da ma'anar kwafi, kwaikwayon wani abu.
Mhm. Na'am.
Ka gani? To idan muka ɗauko duka waɗannan ma'anonin, in muka zo mun ƙyale maganar Larabci mu shigo cikin mustala na masu fiƙihu.
To na fuqaha
Me an ce a gurin fuqaha an ce taƙalidi, me ake nufi da taƙalidi? Fuqaha suka ce, bari mu karanta nasi guda ɗaya.
To haka ya kamata ma.
Aka ce a taƙalidu ma'anoni daban-daban, amma ina so na kawo magana da ta tattare duk wata magana da za a faɗa da duk wani ta'arifi da za a an yi ta'arifofi da lafazozi da ibarori daban-daban, amma ta'arifofin gaba ɗaya sun tattaru a ma'ana ne guda ɗaya.
Mhm. To. To.
Menene?
Mhm.
Huwa ruju'ul ammi ila al-faqih li imanihi bi anna fatwahu hiya hukmullahi fi haqqihi.
Na'am. Wato. Mhm. Akramakallah.
Taqalidi ba wani abu ake nufi da taqalidi ba, shine kai duk wanda bai ba mujtahidi ba ne to ami ne.
Akramakallah.
Ina fata an gane.
Na'am, gabata
Duk wanda bai kai matsayin mujtahidi ba a mustalahi na fiqihu na makarantar Ahlul Baiti, sunansa ami.
Na'am malam.
Me ake nufi da ami a wannan fi muqabil mu'ami yana da ma'ana kala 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 kala.
Mun ƙara
Wani lokacin an ce ami ana nufin wanda ba mabiyin makarantar Ahlul Baiti ba.
Ahsant.
Amma a wannan mustalah din na fiqhun aka ce fi muqabil mujtahid akwai ami, to shine ami duk wanda yake dunal ijtihadi, dunal mujtahid, duk wanda bai kai mujtahidi ba sunansa ami.
Na'am malam. Akramakallah.
To shi ami ɗin nan dole ne ko dai ya yi ihtiyadi in ya kai matsayin ihtiyadi wanda za mu yi bayani akan sa nan gaba, ko kuma ya yi taƙalidi. Menene ake nufi da taƙalidi? Shine ya koma ga mujtahidi a dukkan al'amuransa na addini. Fatawar da mujtahidin nan ya fitar sai ya karɓe ta, da ita zai amfani.
Akramakallah.
Wannan shi ake nufi taƙalidi.
Na'am. Kenan in ya fiddo fatawa mana shi ma kenan ba ra'ayin kansa ba.
Yawwa, me ake nufi da taƙalidi, Malam Abdullahi?
Akramakallah.
Shine mutumin da yake ami, wato bai kai mujtahidi ba, shine a al'amuransa na addini a da'irar inda ake yin taƙalidi, to ya koma ya karɓi fatawarsa daga gurin mujtahidi. Wannan shi ake cewa menene?
Shi ake ce
Shi ake cewa taƙalidi. Ko don haka taƙalidi shine mutum ya yi aiki da fatawar mujtahidin da ya cika sharuɗa.
Akramakallah.
Bi ta'birin akhar kenan ko?
Akramakallah. Shi wannan kalma ta mujtahidi kuna ta faɗin shin da Hausa ko zai
Na yi bayani na ce mujtahidi shine mutumin da ya iliminsa ya kai matsayin da zai iya fitar da hukunce-hukunce daga inda ake fidda su, ya cika sauran sharuɗa waɗanda a nan gaba za mu yi bayani. Insha Allah. Sharuɗansa guda nawa ne? Ba ilimin ne kawai ba, akwai kuma sharuɗa da dama.
Sharuɗa.
Daga ciki akwai ilimi, shi ma ilimin fannoni daban-daban kamar yadda muka yi bayani. Amma a taƙaice, Malam Abdullahi, ya kaji abin da na faɗa. Na ce ijtihadi shine taqlidi shine menene?
To, na ji malam.
Abu na farko, komawar ami, ma'ana wanda bai kai matsayin ijtihadi ba ya koma ga mujtahidi ya karɓi hukunce-hukunce addini. Ɗaya kenan. Ko kuma ka ce taƙalidi shine yin aiki daidai da fatawan mujtahidin da ya cika sharuɗa. Al'amalu ala tibqi fatwa mujtahidin jami'in lishara'id.
Shara'i na son.
Shine kai aiki daidai da fatawar mujtahidin da ya cika sharuɗa. Haka ne ko? Don haka anan za ka iya fahimta duk mutumin da ba mujtahidi ba ne bai halatta ya zo ya ba da fatawa ba.
Na'am. Akramakallah, fatawa kenan.
Fatawa ya ce yanzu ya fito da hukunci, yanzu kaza hukuncin sa kaza.
To shine fatawa.
Yauwa.
To.
Dole ne a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti sai ya koma ga mujtahidai a kowace mas'ala ya ji meye fatawarsu.
Akramakallah.
Sannan sai ya zama naƙalu yake, ya ciro ya ce mujtahidi wane ya faɗi fatawa kaza akan kaza. Wannan shi ɗan wasiɗa ne, shi kawai zai ka ɗauko ma fatawan ne ya iso maka dai, saboda wala Allah kai ba kai karatun da za ka iya ɗauko fatawar ba ma.
Akramakallah. Idan an ce a ɗauko fatawa, shin kenan yanzu ba zai duba Ƙur'ani ko hadisi bai ce wani abu?
Malam Abdullahi, za mu zo nan. Ai shi kamar yadda muka faɗa, shi fatawa, ita fatawa ijtihadi ba yana nufin mutum ya zo ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ba.
Sama Hassan Na'am, malam.
Allah ya ce kaza, ya ce to shi a ganinsa, shi a matsayinsa na shek wane, ko a matsayinsa na shekul islam wane, ko a matsayinsa na wane yana ganin kaza. Ba haka ba ne. A'a, fata wannan dole ne me Allah ya ce ko me manzo Allah ya ce.
Akramakallah.
Ko haka ne, ta nan zai fito da hukunci. Idan ko har zai zama san ransa ya yi ta bayyana kuma ya keta Alkur'ani ne, ya keta sunna, to kaga wannan mas'ala ce daban, yana iya rasa mukaminsa na adalci ko kuma yadda za a karɓi hukunci daga gurinsa. Malam Abdullahi, kaga a nan wannan muka kaga yanzu mun faɗi takalidi. Menene takalidi? Shine mutum ya yi aiki a bisa fatawar mujtahidin da ya cika sharuɗa na ijtihadi kuma da sharuɗan da za a bi shi. Wannan shine ake cewa takalidi. Don haka a nan A lokacin da mutum ya zo a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, ba irin fiƙihun wasu ba ne da suke cewa wai mujtahidi idan ya zo yayi ijtihadi, wai idan ya kuskure wai yana da lada guda ɗaya, wai idan yayi daidai yana da lada guda biyu.
Na'am malam. Masha Allah.
Muka ce wannan saɓanin Alƙur'ani ne, saɓanin sunna ne.
To. Na'am malam.
Haka ne ko? Abin da ya tabbatar mana daga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine mujtahidi ba imami ne ma'asumi ba, shi ma mutum ne kamar sauran mutane.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am malam. Akramakallah.
Karatu ne ya kai shi ga wannan matsayi. A ijtihadin da ya fitar da hukunci daga Alkur'ani, ya fitar da hukunci daga sunna, tana iya yiwuwa a wajen Allah hukuncin nan yayi kuskure, tana iya yiwuwa kuma abin hukuncin nan da ya fitar daidai ne a wajen Allah.
Ya faɗi.
Wato ɗayan biyu ne. Mujtahidi in yayi fatawa, tana iya yiwuwa a wajen Allah wannan fatawar tasa daidai ce, tana iya yiwuwa a wajen Allah wannan fatawar tasa ba daidai ba ce. To yanzu ya za a yi idan fatawarsa ta daidai da hukuncin Allah ta'ala fi nafsil amri fil waqi wa nafsil amr, kaga fa bihi.
Na'am malam.
Fatawan mujtahidi in ta yi daidai da abin da Allah ya tsara, ta yi daidai da hukuncin Allah a lauhul mahfuz, menene?
Na'am malam. Za zama waƙi.
Kaga shikenan sai mu ci alhamdulillah. To idan kuma bata yi daidai fa, mujtahidi ya iya ƙoƙarin sa, ya duba alqur'ani, ya duba sunna, ga iya
To. Akram. To. A kenan ƙoƙarin ba wai wani wuri zai tafiya ba wa'annan.
yawa, ya bi alqur'ani, ya bi sunna, ya bi ka'idar larabci, ya bi ka'idar usuli, ya bi kaza, ya bi kaza, ilimin sa ya kai shi ga ya fidda fatawa kaza.
Akar maka.
Amma sai ya zaman a ilimin Allah fatawan nan ta saba da hukunci na waƙe a wajen Allah ta'ala. Ya za a yi? Sai aka ce to a nan shi ijtihadin nan da yin taqlidi abu biyu ne, ɗayan biyu ne. Akwai munajjiziya, akwai mu'azziriya.
Akwai ma'azara.
Me munajjiziya? Ilimin da ya kai mujtahidi ya fahimci wani hukunci daga alƙur'ani ko daga sunna, to wajibi ne ya amfani da wannan ilimin. Wa illa idan ya gani iliminsa ya kai shi alƙur'ani fa ga yadda ya ce, ya fahimta kuma daidai da sunna, ga hukuncin abu da yake, sannan ya zo ya faɗi san ransa, to ka ganan akwai matsala.
To.
To saboda haka munajjiziya shine cewa yayin da mujtahidi ya yi bincike a ƙur'ani da sunna ya kai ga hukunci, to wannan hukunci munajjiz ne fi haqqihi, dole ne ya amfani da wannan hukuncin.
Na'am.
Kai ma da ka zo mai yin taƙalidi baka kai ka mujtahidi ba, ka tambaye mujtahidi hukuncin kaza menene, ya gaya maka fatawarsa, kai ma yanzu ya zama munajjiz, dole ne kai amfani da wannan fatawar.
Na'am malam.
Ka gani?
Dole ne na yi amfani da ita.
To idan ta tabbata a wajen Allah fatawan nan daidai ce da kai da shi, sai a ce fatsuba lakum wa husnu ma'ab. Ya masha Allah.
Akramakallah. Na'am malam.
Amma idan ta tabbata a wajen Allah wannan fatawar da aka yi, da aka gano hukunci bayan wahala, ɓata dare ɓata rana, binciken aka yi ta bincike, amma sai aka kai ga hukunci, kuma hukuncin nan a waƙi'u a wajen Allah tabaraka wa ta'ala ba daidai ba ne, to akwai mu'azziriya.
Aka fito da ita. Ilmin lahi. To. Na'am malam.
Ba lada biyu yake da shi ba, lada ɗaya yake da shi ba, la, akwai mu'azziriya.
To, na'am malam, akwai uzuri.
Menene mu'azziriya? Yanzu akwai yana da uzuri a wajen Allah cewa ya Ubangiji, daman hanyar da zan san hukunce hukuncen nan na duba Alƙur'ani, na yi amfani da hanyoyin ilimi yadda ake fahimta Alƙur'ani, in ga mutlaq da muƙayyad, ko in ga khas da am, duk hanyoyi da ake bi a bi na bi, a duba nasikhu da mansuku, na bi duk sai na gano ƙarshe ga hukuncin da na kai gare shi.
Na'am malam. Akramakallah. Duk na bi su. Na'am malam. Ah, ƙwarai. Yabi nasikh wal mansukh. Na'am. Muhkama wa mutashabihat. Na'am malam.
Da ya Ubangiji, da ina da wata hanya da zan bi in gano hukunci saɓanin haka, da na bi. Ni kuma ba annabi ba ne ya Allah, balle ka turo min da Jibrilu ka ce a ce min ga hukunci.
Allah. To. Kenan ana na'am, na'am akramakallah.
Ko to kaga a nan Malam Abdullahi, kaga a nan idan hukuncinsa bai daidai da abin da hukuncin Allah na haƙiƙa ba na lauhul mahfuz, to yana da uzuri, Ubangiji zai masa uzuri. Eh, ka yi amfani da wazifar da aka ɗora maka, kai ma da kai taƙalidi da shi, idan ya zama na hukuncin nan a wajen Allah ba haka yake ba, to ka yi amfani da wazifar ka ta kai taƙalidi, ka karɓi hukunci ga mujtahidi da ya fitar da hukunce-hukunce.
Na'am. Na'am malam. Nan akramakallah, kamar yadda kuka ce Farkon da kuka fara bayani kun yi wata muƙaddima wadda za mu iya ciro ta da shi mu ƙara yin ishara gare ta. Shine inda kuka ce babu wani hukunci ko wani aiki da mutum zai sai da cewa akwai wani hukuncin Allah. Kenan kuna so ku yi ishara da wannan kenan?
Shine aiwa kullu ina'in billazi fihi yandahu, ko ba haka ba ne?
Na'am malam. To,
Shi ijtihadi da kake gani, malamai suna da ka'idoji.
To.
Hukuncin akwai shi, illa iyaka ilimin ka ya kai ga ka kai gurin ko baka kai ba.
Ya zama waƙe ko kuma akasin abin.
Haka ne ko ba haka ba?
Na'am malam, ƙwarai.
Kaga ai hanyoyi da mujtahidai suke bi na fitar da hukunce-hukunce, kowa akwai hanyoyi, akwai ka'idoji da ta wannan watakila ta saba da ta wancan, amma hukuncin yana nan.
Mhm.
Imamu Sadiq yake cewa ku allura in taɓata yana iya gano ta daga Alƙur'ani.
Mhm. Allahumma ya Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa
Iliminsa ne wannan janibin. Haka ne ko? Mu kuma ina muke ka kai wannan irin ilimin na Imamu Sadiq?
gafarta malam.
Ka gani shine kowane mujtahidi akwai irin marhalarsa da matakinsa da kuma inda ya kai.
Akramakallah. Mhm. Marhalai. To, ahsantum malam.
Ka gani ko? Yawwa. Saboda haka Malam Abdullahi, a taƙaice ka ga mun faɗe cewa taƙalidin nan shine ka yi amfani da fatawar mujtahidi.
To babu laifi. Mhm. Mhm.
Idan fatawar mujtahidin nan har a wajen ilimin Allah a can lauhul mahfuzu ta zama daidai, shikenan alhamdulillah.
Mhm. Fa ni'ma, na'am.
In ba ta yi daidai ba, nan ma ba ka da matsala, saboda me? Kana da uzuri, ka yi amfani da wazifarka, shi ma yana da uzuri.
Mm. To.
Amma ba irin waccan magana ba, idan mutum wai ya ijtihadi ya kuskure wai yana da lada biyu.
Idza akhata.
Su kuma ijtihadin ma da suke faɗa Allah ya ce kaza, sai wani ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ya ce ni kuma na ce kaza.
Mhm. To.
Wannan kuma sunanta tawaye ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Inna lillahi wa inna. To Allah ya tsare mu malam.
Yawwa, insha Allah.
Mhm.
To sannan Malam Abdullahi, tana yi wa mutum ya ce to ya me yasa za a yi taƙalidin nan?
Akramakallah.
Yanzu ai mun faɗi ta'arifin taƙalidi ko?
Nan faɗi mun shi.
To tambaya tana yi wa mutum ya tambaya menene dalili akan cewa sai an yi taƙalidin nan?
Mhm. To.
Malamai suna cewa shi al'amarin taƙalidi abu ne sananne ai.
Mhm. Mhm. Na'am malam.
Ba ka da buƙatar dalili, ba ka da buƙatar aya, ba ka da buƙatar riwaya.
Eh, na'am gafarta abu ne badihi kenan. Na'am. Mhm.
Hakan nan hankali da wato akwai al'adillatul aqliya, akwai al'adillatul uqala'iyya, ko kuma ad-dalilul aqli, ko kuma asiral uqala'iyya.
Na'am malam. Akramakallah. Mhm. Mhm. Ahsant. Mhm.
Ka gani a asira, a dalili na hankali cewa daga cikin al'aqlul fitri, a fitira da Allah ya halicci mutum, wato mutum da zaka same shi hakan nan a fitira irin halittar da Allah ya masa, za ka ga cewa yana ganin wanda bai sani ba ya koma gurin wa?
Mhm. To. Mhm. Mhm. Wanda ya sani.
Wanda ya sani. Yanzu misali Malam Abdullahi, da za ka shiga mota sai a shiga wani gari, kana cikin tuka mota sai ka je wani gari baka san kowa ba, ka tsama tsakiyar garin nan sai mota ta lalace.
Na'am malam. Akramakallah. Mhm. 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 To dole sai in nemi masu gyara, masu gyara, masu gyaran mota.
Ya za ka ce? Me za ka ce? Wa za ka ce a nemo maka? Ta za ka ce a nemo maka makaniki ko? A nemo maka makaniki ya zo ya gyara maka mota.
Akarma ƙwarai. Sosai. Mm.
Idan rashin lafiya ta same ka a wani gari, ya za ka ce?
Akramakallah. Mhm.
Sai ka ce a nemo maka makanike?
Ya.
Sai ka ce a nemo maka likita.
A ko Allah.
Ka shiga wani gari kana son ka gina gida, wa za ka ce?
Mhm.
Sai ka ce a nemo ma bakanike ko likita za a nemo ma?
A gadon magini ƙwarai.
Sai ka ce a nemo maka magini. Haka ne ko?
Mhm, sosai.
Da abin da kana son kaya sai ka ce menene? A nemo maka likita? Ha, sai ka ce a nemo maka tela.
Mhm.
Da abin da kake so, wanda yake abin ahalin abin shi ake nemowa.
Ƙwarai. Ahalin abun ake. Na'am malam. To. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Wajen addini ma kenan.
Wannan haka rayuwa take.
Na'am akramakallah.
Kowane al'amari a duniya ana neman ahalin abin ne, wanda ya san abin kai, har ma mutane suna tsallakawa su nemi wanda ya fi kowa iya wannan abin.
Mhm. Mhm.
Misali, in mutum yana so a yi ɗinki, sai ka ji yana neman wane tela ne ya fi iya ɗinki.
Mai kyau. Ƙwarai.
In gini yake so, sai ka ji yana neman wane magini ne ya fi iya ginin. In likita ne, sai ya ce wane likitan ne ya fi ƙwarewa. In gyaran motar ne, ya ce wane bakanikin ne ya fi ƙwarewa.
Ƙwarai. Sosai haka yake gafata malam.
Haka ne?
Haka ne gafata malam.
To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Mhm. Kenan ba sabon abu ba ne yanzu a zo a ce wai ayi taƙalidi.
Ba sabon abu ba ne rayuwa, ɗabi'a haka Allah ya halicci mutum a kanta.
Na'am.
Ba kuma sai ka kafa mata dalili da aya baka ce kai idan motar ka ta lalace ka je ka nemi bakanike, saboda me? Saboda Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum. Ba shi da buƙatar wannan ayar.
Akarmakallah. Na'am malam. Dama wannan ta'ayidi ne kawai.
Ba sai ka daman ko bai san addini ba, in motarsa ta lalace zai tafi gurin likita cikin gida ya ce da Allah ɗauko kai mota ta allura?
Akarmakallah. Ko sosai.
A'a, zai tafi gurin bakanike. Haka rayuwa take.
Mhm. Mhm.
Ka gani ko?
Akarmakallah.
Ɗabi'a ce a gurin mutane.
Mhm.
To saboda haka Aka ce to kaga wannan dalili ne na al'aqlul fitri, wato a hankalce fitran mutane an halicce su akan Ruju'u ghairi al'alimi ila al'alim, ruju'u ghairi ahli al-ikhtisasi ila ahli al-ikhtisas.
Su koma. Ahsant.
Waɗanda ba sha'aninsu ba ne, ba aikinsu ba ne abu, su koma wa ma'aikatan waɗanda suka san abin sai su yi musu. Kowane abu in ya faru a duniyan nan sai ka gani ana nemo ahalinsa.
An nemo ahalinsa.
Shi isa za ka ga Ayatollah Mutahhari yake cewa
Akarmakallah. Na'am.
yana daga cikin tsoron Allah shine ku tsara al'amuranku, komai a bawa ahalinsa.
Allahu akbar. Ittaqullaha wa nadhimu.
Daga cikin kuma rashin tsoron Allah a jibinta maka lamarin da kai ka san ba ahalinsa ba ne kuma ka karɓa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Akwai haɗari.
Ga ahalinsu sai ahalin abin sai ka ce a'a, ni aiki na ba irin wannan ba ne, a nemi wane da wane, wannan aikinsu ne, a basu.
To.
Amma kaga ba haka muke ba, sai ya ga mutum ya mamaye, ya hana kowa, ya ce shi zai yi komai.
Kenan Malam, kenan kuna so ki ce a bar yin kutse cikin abin da Na'am, malam.
Yawwa, kowa ya tsaya a mahallinsa, da kowa zai tsaya a mahallinsa ya aikinsa. To ka gani Yawa, to ɓangaren addini ma haka ne.
Da abubuwa sun tafi. To.
Al'amari na addinin nan ba al'amari ba ne.
Kala zube kawai.
Yanzu ka kamar ni ba zan taɓa ɗaukan riga irin fara irin ta likitocin nan in rataya ta a jikina ba, in ɗan saka ɗan abin kunnen nan, in ɗau abin allura da ƙararwa in zo in ce mutane su zo in musu allura.
Akar makalla. Gafarta malam,
Ba zan yi haka saboda me? Ba aiki na ba ne.
Ko da kun sa riga ɗin.
Ka gani, ba aiki na ba ne. Kuma shi aikin ba sa riga ba, idan mutum ba likita ba ne, idan koda ya sa rigar likitoci, kaga ba likita ba ne, kuma yana nan ba likita ba ne.
Gafarta malam. Gafarta malam. To. Ƙwarai. Akar makalla.
Haka ne ko? To saboda haka shi ma addini haka ne. Dole ne wanda ba ahalin addinin nan ba ne, bai san karatun addinin nan ba, baka san fiqihu ba, to bai halatta ka zo kai maganar fiqihu ba.
Kenan ka tsaya fannin da ka sani.
Baka san abu ba, bai halatta ka fada ka shiga da kudindine ka ce za ka mamaye sai kai magana a kai ba.
Akar La hawla wala
Wannan yana daga cikin kuskure da abin da yake haramun, wannan fatawa ma ta dukkan malamai cewa ya haramta ga mutumin da ba ahalin abin ba ne ya shiga ya je ma me ya ce zai yi.
Akar Malam kenan da malam ina ganin ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Ka gani?
Ban san ba za mu je mu dawo kenan insha Allah sai a mu dora insha Allah.
Babu laifi. Babu laifi insha
To masu kallo, bisa dukkan alamu an yi mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Saboda haka za mu tafi, da fatan za ku biyo mu mu tafi tare da ku, da fatan za ku tsaya mu. To alhamdulillahi, muna jinjina ga wannan mawaƙi, wato wanda ya waƙe iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna ƙara godiya da fatan Allah ya ƙara lafiya. To masu kallo, muna fatan ba za a gajiya ba, za mu sake haɗa ku da malam domin ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi taƙalidi insha Allah. Malam, insha
To Malam Abdullahi, muna yin wannan magana cewa takalidi ba wani abu ba ne. Dalili akan takalidi, ko ba aya ko ba riwaya, ɗabi'ar mutum al'aqlul fitri ya tabbatar da cewa a hankalce mutane daman ai suna komawa ga wanda yake ma'abocin abu ne idan matsalar su ta same su. Haka ne ko? Ka ɗauki kome na rayuwa, idan a unguwa akwai likita, malam, sai wuta ta lalace, ba za a ce a tafi gurin likita ya zo ya gyara wuta ba, ta za a ce a tafi gurin wannan mai gyaran wutar ya zo ya gyara wuta.
Sosai.
Ko me ka ɗauka na rayuwa haka ne. To al'amarin addini shi ma haka yake. Babu yanda za a yi mutum kawai sai ya zo ya haye, sai ya ga dama, ko dai dan ya iya ɗan karanta larabci, ko wani ya ji ya ɗanyi wani abu kaɗan, sai ya zo ya ce a'a, zai mamaye yanzu shi kenan shakundum ne.
Ya Allah. Ko ina ganin to Akar makalla.
Ba haka al'amarin yake ba. Al'amarin musamman a makaranta ta Ahlul Bait ɗin da kuke gani, fiqihu yana da sarƙaƙiya, yana da wahala, yana da sauƙi, amma ga mutumin da ya tsaya ya fahimci muƙaddimomin, ya kwantar da hankali, ya kai lokacin. Ba rana ɗaya ake yin fiqihu ba.
Kenan ba sauri ba ake mana.
Ba a yin fiqihu rana ɗaya.
Akar makalla.
Kafin ce ni ko yana da buƙatar ka zauna ka yi karatun, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Tarakum ne na ma'alumat da fahimta, akwai lokacin da yake bayyana.
Masu kaga ana ta tsere tsere ake da yawa, ana turo da tambaya.
To. Akramakallah.
Malamanmu da kamar yadda nake gaya ma, in aka yi musu tambaya, ko da yana mujtahidi ya rubuta risala amaliya, kai masa tambayar fiqihu, zai ce to bari ya duba littafinsa,
Allahu akbar. Na'am.
sai ya dubo amsa, sai ya gaya maka, saboda kada ya je ya sha'afa ya gaya maka hukuncin da ba daidai ba.
Inna lillahi. Ba sauri ba ake kenan ga. Ba da an yi tambaya me hukuncin sa kaza kaza ne.
Yawwa, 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 to shine kafin ce ni ko. Saboda haka malam, haka al'amari a to don haka kaga idan muka zo kuma aka ce akwai asirar uqala'iyya.
Akramakallah.
Me asirar uqala? Can fidira haka Allah ya halicci mutum, ko da a daji shi kadai ya taso ya ga wani abu yana son sa, zai ƙoƙari ya ga suwaye suke ahalin wannan abu. To wannan kuma a rayuwa ta yau da kullum, mutane a matsayinsu na mutane a bisa al'ada, al'urful am, a bisa al'ada in ka zo cikin mutane, mutane a cikin gari, gari na masu hankali, ba garin gaba-gaba ba, za ka ga cewa komai akwai ma'abotansa.
Ƙwarai. Na'am malam. Na akwai ahalin sana.
Shi yasa za ka ji an ce gidan makera, ko a al'adar Bahaushe ko, sai ka ji an ce ai gidan makera, ka ji an ce gidan wanzamai, ka ji an ce gidan masassaƙa, ka ji an ce gidan maharba.
To ƙwarai Bahaushe. Ƙwarai ƙwarai. Ƙwarai. Sosai.
Wato a society na Bahaushe tun da za ka ga cewa kowane gari in ka je, kowace sana'a akwai ma'abota ita wannan sana'a, kuma in abu ya faru su ake nemowa.
Sosai.
Har ma an san gidajen, gidan wane, gidan wane, gidan kaza, gidan kaza, gidan kaza.
Kaza suke. Ƙwarai.
Wannan al'ada ce, a al'ada ma haka yake. Al'adan nan daga ina ta samo asali?
Akramakallah.
Daga halitta, daga waccan al'aqlul fitri, daga ita ta samo asali cewa komai ana komawa ga ma'abota shi.
Fitra. Santa. To malam, in an ce aqal fitir kenan kamar haka aka halitta da to an yi isti'idadin mutum.
Halitta, haka Allah ya halicci mutane ya sanya a cikinsu cewa mutum a jikinsa yake jin cewa ba sai ka kafa mata dalili aya ko ruwaya ba, cewa wancan shi ya iya kaza, me zai hana in je ya koya min kaza ɗin nan ko?
To na'am malam. Ahsantu. Na'am, eh ƙwarai.
Haka ne ko? To haka al'amarin addini yake.
Sosai.
Addinin nan idan kai ba mujtahidi ba ne, to bai halatta gare ka ka zo ka ce kaza wajibi ba ne, ko kaza haramun ne, ko kaza mustahabbi ne, ko kaza makaruhi ne, ko kaza mubahi ne. Dole sai ya zamana kana da dalili, ko dai fatawan mujtahidi ka ɗauko, ko kuma kai mujtahidi ne kai istinbadi.
Akramakallah lalle.
Wa illa hakan nan da ka kawai ka zo cikin mutane ka zo ka ce mutane don haka kaza wajibi ne, kaza mustahabbi ne, kaza makaruhi ne, kaza, kai wane ne?
To akramakallah.
Ba mai wannan haƙƙin. Wannan kenan Malam Abdullahi. Saboda haka ko mene a koma ahlul ikhtisas. Ahlul ikhtisasi masu fanni, wai da Hausa ya ake cewa ahlul ikhtisas ne?
Ma'abuta abu.
Ma'abota abun wanda su ne sana'arsu ne abun a ta ɓangaren addini, su ne mujtahidai.
Fannin shani kenan. Na'am malam, ga wata malam.
Ɓangaren addini in kana son ka karɓi hukunci, ka san hukunci, ka aikata addini, su waye ma'abota addinin, ma'abota fanni wanda fannin su ne? Su ne mujtahidai. Sai ka koma ga mujtahidi, sai ka karɓi hukuncin daga wajensa.
Akramakallah. Akramakallah, wani lokaci sai ya zama cewa kamar yadda kuka kawo wani misali cewa sai mutum ya shiga abun, ta yiwu ya karanta wani abu, amma an tambaye kawai ba tare da ya yi la'akari cewa akwai wanda suke su ne suka yi cancanta da wannan matsayi ɗin.
Wannan kuskure ne. Duk wanda ya san zai ba da fatawa a kan kansa daga aljihunsa ya ɗebo ta daga kis ɗinsa, kafin ce ni ko, ya bi sunnan na farko masu kisu kenan.
Akramakallah. Inna lillahi inna ilaihi.
Ka gani ko, ya yi zama musharri kenan. Ba ƙaramin ɓata ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Saboda haka wa bai halatta ba.
Inna lillahi.
Ɓangaren mu ƙara koma maganar Malam Abdullahi, ma'abota fanni, ma'abota abun wanda suka san abun, kamar yadda zaka koma gurin bakanike in motar ka ta lalace, kamar yadda zaka koma gurin likita in baka da lafiya, kamar yadda zaka tafi gurin migini ya maka gini, kamar yadda zaka tafi gurin wanzami in harkar wanzanci ta taso, kowane ɓangare na rayuwa kamar yadda zaka koma gurin ma'abota abun, to addini kuma ma'abotansa mutakassisai a cikinsa, ma'abota fannin su ne mujtahidai.
Ya mutum.
Wannan ina ma magana a cikin makarantar Ahlul Baiti.
Akramakallah.
Mujtahidai su ne za su gaya maka hukuncin kaza.
Haka ne ga mala.
Yawa.
Amma wani lokaci yanzu wani zai ji wannan abin kenan yanzu dole sai ya tambayi mujtahidi baki da baki ya gaya.
Za mu zo ta wace hanya za a gane A san fatawar mujtahidi.
To.
Za mu zo kan wannan hanyar.
Na'am. To.
Malam Abdullahi, la tastabiq al ahdath insha Allah.
To akar makalla a nan, abin da ke so in ce shine idan an ce haka nan sai wajen mujtahidi, kamar yanzu mutane suna da ma'ana bambanci, wani ya fi wani, ta yi wani ya iya karanta shi risala ɗin shi malamin, to yana iya wa'annan bayani kenan tawdibi bi tartibi.
Eh, na'am. Shine na ce za mu yi bayani nan gaba yaya ake komawa.
To je.
Shi karanta risala amaliya ai ba iya larabci ba ne.
Na'am. To ga wata
Karatu ne ake zauna a gaban malamai a karanta maka ibaran nan, ko da ku a gidanku da uwa da uba duk larabci ne a gida ma, in kuna bacci ma mafarkinku da larabci kuke saboda yaran ku ne.
Na'am. Gafarta malam. To na'am.
Ka gani ko? Sai an karanta maka an maka bayani.
Akar makalla. To.
Haka fiqihu yake.
Na'am.
Ka tambayi duk wanda yauwa fiqihu haka yake.
Aka karanta ɗaya ba harafi. To.
Sai a karanta maka ai maka sharhi, a karanta ai maka sharhi, haka ake yin sa. Haka fiqihu yake yi.
To kaji. Inna lillahi.
Yauwa ko da ku kai ne mane ne dan ya Arabu bin Jada'an shine baban mutum kan larabci, haka ake yi.
Laraba. Akar makalla eh.
Ka gani ba wai zallan larabcin ba ne.
To.
Na'am, larabci hanya ne, amma ba shine tamamul milaki ba.
Wasila ce kenan.
To wannan kaga kenan Malam Abdullahi dalili na hankali da al'ada.
Na'am. Mun ji ga tuma.
A hankalce fidira Allah ya halicci mutane da komawa zuwa ma'abotan abubuwa.
Ahla
A bisa al'ada kuma haka mutane suke yi.
Ƙwarai haka ake rayuwa malam.
To haka shi ma ɓangaren addini kaga kenan a bisa fidira idan kana da mushkila addini sai ka tafi gurin likita. Ko da yake yanzu ka san addini har likitoci ma fatawa addini suke bayarwa.
To ga wata ma.
Wallahi sai kaga likita, sai ka gan shi shi ma wani ma soja ɗan sanda ya kaga ga mutakassasin shi, sai ka je ce wai shi ma fatawar zai bayar ta addini.
Inna lillahi.
Kowa ma yanzu fatawa addini kawai addinin aka rena wa hankali, addinin ne ba shi da gata, kowa ya ɗauki kansa shi yanzu mutakassisi ne a addini, daga ya ɗan san wani abu sai ya zo ya ba da fatawa addini,
Inna lillahi. Sai ya hau mumbari.
ya zagi wancan, ya ce wancan ɗan bid'a, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ta karanta ayar Qur'ani ya ce ta tabbata Qur'ani, kuma alqur'anin abin da yake faɗa daban, shi abin da yake faɗa daban.
Inna lillahi wa Inna lillahi.
To Malam Abdullahi, a cikin kuma alqur'ani Allah yana gaya mana wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun.
Akramaka. Min kulli firqatin. Na'am. La'allahum warai.
Malamai suka ce wannan ayar tana nuna mana muminai ba za su a ce sun fita, ba zai yiwu a ce kowa ya zama abu ɗaya yake ba.
Akramaka.
Ba zai yiwu a ce a al'ummar musulmi kowa soja ba ne, ko kowa ɗan sanda ne, ko kowa magini ne, ko kowa likita ne, ko kowa tela ne, ko kowa a'a.
To.
Dole ne a zamanto wasu sun tafi sun yi wancan, wasu sun riƙe can wani ya zama lauya, wani ya zama likita, wani ya zama kaza, wani ya zama kaza. Sai kuma Allah ya ce ka gani falaula na fara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi dini. Wasu sun tafi kasuwanci suke, wasu sun tafi kaza, sai a samu wani gungu kuma su kuma su tafi liyatafaqahu fi dini, su je su san addini.
To.
Liyatafaqahu fi dini ɗin nan ba kawai su karanta fiqhu ba, a'a, al-fiqhu al-am shine gaba ɗaya a karanta addini.
To.
Ka gani ko?
Na'am malam shak.
Min aqidatihi wa fiqhihi wa akhlaqihi.
Wa ta'khirihi wa kaza wa kaza.
Ka gani ko me duk abin da ya shafi addini a je a karanta.
Na'am malam.
A samu wasu, Allah ne ba da wannan, ba ni na faɗa ba, a samu wasu su fita su je su karanta karatun addini mai zurfi, su je su yi karatun nan mai zurfi ta yanda za su iya gaya wa wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim, in suka komo ga mutanensu, ko kuma idan mutanen suka nan wal yunziru qaumahum idza raja'u ila qaumihim, ko kuma idza raja'a qaumuhum ilayhim.
Akramaka Bi sura ama. Ilaihim. Na'am, ki duk kowane yana ba da ma'ana kenan.
Kafin cin duk kowanne abu ne, ko da in su suka koma gurin mutane, mutane su ce musu to fa Allah ya ce kaza, ga yadda hukunci yake. Mutanen suka zo gurin su cewa yayi addini nan yake, sai a gaya musu. Allah ya ce la'allahum yahdharuna.
Da ma ya na'am malam.
Malamai suka ce la'alla ɗin nan kamar irin ta la'allakum tattaquna ne, ai in aka gaya musu su karɓa.
To. Sant.
Shi isa malamai suka yi istinbadi cewa wannan ayat tana nuna cewa a ina ne za a ba da karatun nan, ana da buƙatar gurare.
To.
Suka ce wajibi ne al'ummar musulmi ta kafa cibiyoyi na koyar da karatuttuka na addinin musulunci.
Akramakallah.
Wajibi ne su kuma al'umma su samu wasu daga cikin iyalansu su tura su don su je. In ka tura wani can yana likita, can wani can yana kaza, can wani yana kaza, wani bakanike, wani ɗan kasuwa, to a samu wani a tura shi Ala nahwu fardul kifaya, ko a tura wasu kuma su je su karanci addinin nan.
Mhm.
Saboda al'umma idan aka ƙyale ta babu wannan masana addinin, kowa zai shigo da aƙida, kowa zai shigo da tunani, kowa zai shigo da abin da ya ga dama.
To. Mhm.
Ba shi da ba ya faɗa ya rikita aƙidan mutane. Amma in ya zamana akwai malaman addini a cikin mutane, sai ya zamana ko da yaushe addinin nan bai samu matsala ba. Likita idan ya samu kaucewa a hanyar addini, yana iya aikatawa a kan sana'arsa abin da ba shi kenan ba.
Mhm.
Ɗan kasuwa haka, lauya haka, ma'aikaci haka, kowane aiki mutum yake, in ya samu inhirafi, kaucewa daga kan koyarwa addini, mushkiloli suna iya faruwa.
Mhm.
Ka gani ko?
Akar makalla. Na'am malam.
So wannan janibin kenan. Kaji ayar Qur'ani, Malam Abdullahi, cewa sannan su kuma ma'abota addini dole su tashi da aikinsu, su gaya wa mutane ga fa yadda yake, ga yadda addinin yake, ga yadda addinin yake.
Na ji ayar Qur'ani malam. To riga Mhm. Akar makalla.
Haka ne ko?
Mhm.
Ba a zuwa a shiga hakan nan ka ce bari in zo in ba da fatawar fiqh hakan nan, ba a yin haka.
Da rana tsaka. Mhm. Na'am.
In ka aikata haka ka zama mai shari'a, kai ma ka kishiyanci Allah tabaraka wa ta'ala.
Akar makalla. Mhm.
Allah ya tsare mu. Ka ji wannan kenan.
Ilahi amin. Mhm.
Sannan ta ɓangaren hadisai daga imamai na Ahlul Baiti, akwai za mu ga cewa duka sun ba da umarni a komawa ma'abota sani a cikin shi'arsu.
Mhm. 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 Idan mhm.
Sannan tun a lokacinsu in ka kalli imamai haka za ka ga hatta lokacin manzon Allah ana koyar sallallahu alaihi wa sallama, ana wani lokacin za a zo wajensu sai su komar da kai su ce je ka tuntuɓuwa ne.
Na'am malam. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Imamu Sadiq alaihi salam za ka ga cewa yanda mutane za su zo suna neman fatawa, ya ce wane tafi gurin wane, wane, wasu sun zo gurin imami suna da tambaya akan kaza.
Na'am. Na'am.
Imamu Sadiq ya ce musu ina Muhammad, ina Muhammad bin Muslim, ina Zurara, ina wane, ya ce zo ka gaya musu.
Ina fulana. Na'am. Ina Zurara. Na'am. Akar Mhm. To.
Ka gani ko?
Na'am.
Ina Hisham bin Abdulmalik ko Hisham bin Abdulmalik da Hisham bin Salim.
Ga imama ɗin yana nan. Akar makalla. Na'am malam. Mhm. Mhm. Mhm.
Imam Sadiq salamullah alaihi yake cewa da Hisham, ka je ka ba da fatawa, ina so a cikin al'ummata in ga akwai masu fatawa irinka.
Allahu akbar. Allah.
Imam yana alfahari da shi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ma'ana yayi abin da ya kamata har ya
Ma'ana imami ya yadda da shi ya je ya ba da fatawa.
Mhm. Tawsiq al-khas.
Ka gani imamai suna komar da mutane duk da suna da rai, suna gaya mana koma gurin wane, ahlul ikhtisasi.
Na'am. Suna da rai. Allah kawai da manzon Allah zai ce tai wajen wani da ya tura wajen sahabi ya koyar da.
Yawwa, ka gani ko? Haka nan zaka gani wannan irin waɗannan kisoshi ɗin ma Imam Rida alaihi salam, ka gani kamar yadda shi ma wani Abdulaziz ɗan Muhtadi yake tambaya cewa na tambaye Imam Rida yake ta bana iya zuwa na haɗu da kai saboda in karɓi mas'alolin addini, saboda inda nake yana nesa da kai.
Na'am malam. Mhm. Mhm. Na'am. Eh.
Sai ya ce ka koma gurin Yunus ɗan Abdulrahman ka ringa tambayarsa.
Allahu akbar.
Kaga imamai sun ringa tarbiyyantar da mutane.
Masha Allah. Na'am.
Shi yasa dole ne in malami ne kai to ka samu a cikin almajiranka ka tarbiyyantar da mutane, ka samu waɗanda kawai ba wai karatun su ji lakca ba ko a'a, su keɓantattu ne, suna da kafa'a wanda za su iya karatun, a tora su su kai karatun mai zurfi domin su zama cewa wannan al'amari na addini bai samu tasgaro ba.
Ka kawwana su. Na'am. Na'am. Su fahimci abin da ake. Mhm. Mhm. Ana kowa gari ana warware wasu matsaloli. Na'am malam.
Malam
Akar makalla. A nan wurin kun yi wani bayani kafin mu tafi wannan abin na gaba.
Na'am.
Dangane da ita wannan aya wadda kuka yi bayani ta ayatul nafar, shekara da shekaru masu kallo suna ta sauraron cewa me take nufi.
Na'am.
Kenan yanzu dai alhamdulillahi kun yi ishara kan abin da take yawa, kun yi ishara abin da take nufi.
Yauwa, mun yi nuni a kanta. Eh.
Yawa a taƙaice sai abu na gaba wanda shi ne nake cewa kun yi magana kun ce musulmi ko kuma hukuma ko kuma rabbul manzil shine zai tashi da wannan, kamar kuna so ku ce kamar wazifa ce ta baki ɗaya kenan.
Daman ai abin hannu ɗaya ake cewa baya ɗaukan jinka.
To.
Ko gaba ɗaya sai an taru kan ɗaki ne sai an taru.
Mhm. To akar makalla.
Idan aka taru masu hannu da shuni su gina makaranta.
Mhm.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Sai kuma a ce a samu suwaye za su iya suke da kafa'a ta iyawa, a tanadar masu karatun a dafa.
Ma'aikata. Mhm. Mhm. To.
Sai kaga an haɗu gaba ɗaya, sai kaga karatun ya samu, an koyar da addini din.
To akar makalla.
Kuma ina tabbatar maka da cewa al'ummarmu, kama daga waɗanda suka ce shi'a suke ko waɗanda ba shi'a suke ba, gaba ɗaya Rashin sani da ya yawa shi yasa ake samun wasu matsaloli da yawa.
Mhm. Na'am. Mhm.
Sai ya ga mutum ya fito yana ta zage-zage, yana ta zagin mutane, amma ƙaramin sani ƙuƙumi, wani ɗan abu ya sani ne sai yake zaton kamar ya san komai.
Mhm. Inna lillahi. La hawla wala quwwata. Mhm. Mhm. To.
Wanda ya saba masa ma ya ɓata, wanda bai ji maganarsa ba ya ɓata, wanda bai fahimce shi ba ya ɓata, wanda bai gane abin da ya gane ba ya ɓata.
To. Inna lillahi wa inna
Duk kaga ai ƙarancin sani ke kawo Idan ka fahimta sai ka gane cewa tana iya wannan abin da ya fahimta shi ma yana da dalili.
Arafa shay'an wa ghaba anhu ashiya. Na'am mana. Mhm. Mhm. Ƙwarai sosai.
Haka ne ko? Ko kuma kai ne ma abin da ka gano ba daidai ba.
Ko ka tsananta abubuwan.
Ka gani, kada ka ɗauki mutane a matsayin yadda kake.
Na'am mana. Mhm.
A'a, kowane mutane da irin ƙabiliya da isti'dadi nasa.
Ƙwarai.
Malam Abdullahi, akwai wannan riwaya cewa daga Ahmad bin Ali ibn Abi Talib at-Tabarsi a cikin littafinsa na Ihtijaj ya kawo wata riwaya sananniya.
To babu laihi mana. Ahsant. Mhm. To. Mhm.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wailul lahum mimma yaksibuna.
Liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum min aydihim mimma yakasib. Mhm.
Cewa wailu, azaba ko wutar wailun ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, sai su zo su ce ai daga Allah yake.
Mhm. Tsananin azaba na. Mhm. To fa. Mhm.
Allah ya ce to azaban nan ta wailun ta tabbata a gare su saboda abin da hannuwan suka rubuta, kuma azaban nan ta tabbata a gare su saboda abin da suka tsururuta.
Mhm.
Ƙala sai yake cewa hadhihi liqaumin min al-yahud, wannan aya tana magana ne akan wasu mutane na Yahudawa.
To.
Izuwa gurin da yake cewa shi Imamu din ya kawo, ko yake cewa Imam Hassan Askari ya kawo, yake cewa wa qala rajulun lis-Sadiq alaihi salam, wani mutum ya ce wa Imam Sadiq alaihi salam, idza kana haula'i al-awamu min al-yahudi la ya'rifuna al-kitaba illa bima yasma'unahu min ulama'ihim, fa kayfa dhammahum bi taqlidihim wal qabuli min ulama'ihim, wa hal awamul Yahudi illa ka awamina yuqalliduna ulama'ahum.
Mhm. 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 Mhm.
Yake cewa wani mutum ya tambayi Imam Sadiq alaihi salam cewa wannan aya idan haka ta sauka akan Yahudu, amawan mutane waɗanda ba mu amawan mutane na Yahudu, suna wanda ba su san littafi ba, ba su san addini ba, ko sai ta yaya suke sanin addini?
Mhm. To. Eh. To. Mhm.
Sai sun koma gurin malamansu, sai sun koma gurin malamansu, abinda suka gaya musu shine suke karɓa, ma'ana taƙalidi suke.
Ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani. Mhm. Mhm. To.
Haka ne ko?
Mhm.
To me isa Allah zai zarge su da yin wannan taƙalidin da suke da karɓar hukunci da suke daga malamansu?
Mhm. Mhm.
Don haka ne da amawan Yahudawa da amawan musulmi duk ɗaya ne.
Mhm.
An mujtahidai a cikin al'ummar musulmi, malamai a al'ummar musulmi ƙwaya nawa ne?
Aka maka. Mhm. Yan kaɗan ne.
In ka kalli sauran mutane a cikin gari, in ka cire malamai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ka gama lissafa sauran gaba ɗaya awamu ne.
Kai, kaɗan ne ƙwarai.
Ko haka ne ko?
Wanda suka cancanta ma sunan malaman gaba ta malam.
Yawwa, ka gani ko?
Aha.
To kenan su ma yanzu sun zama Allah ya zarge su kaman a maganar Yahuda, sai ce a ka gani, sai yake ci faqala alaihi salam, Imam Sadiq alaihi salam yake ce baina awamina wa awamil Yahudi farqun min jihatin wa taswiyatun min jihatin ukhra.
To. Mhm. Mhm. Sant malam.
Tsakanin amawanmu da amawan Yahudawa akwai bambanci ta wani ɓangare, akwai kuma kamanceceniya ta wani ɓangare.
Mhm. To. To.
Amma min haithul istiwa, ka gani?
Mhm. Inda aka daidaita. Mhm.
Ka gani?
Mhm.
Amma min haithul istiwa'u, amma ta inda aka daidaita, fa inna Allaha dhamma awamana bi taqlidihim ulama'ahum kama dhamma awamahum.
Mhm. Mhm. Na'am.
Akwai inda suka yi daidai, kamar yadda Allah ya zargi awam na Yahudawa da taƙalidin da suke wa malamansu, haka nan awam na al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama su ma Allah ya zarge su.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ta me yasa ya zarge su?
Na'am.
Yake cewa amma min haythu
Iftirak.
iftaraqu fa inna awamal Yahudi kanu qad arafu ulama'ahum bil kadhibi.
Na'am. Mhm. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani ko? الصراح وأكل الحرام والرشاء وتغيير الأحكام واضطروا بقلوبهم إلى بقلوبهم.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yace su waɗancan awam ɗin Yahudawa me suka ringa yi? Sun san malaman su ƙarya suke.
Inna lillahi.
Malaman su za su zo su gaya musu kaza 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 kaza, sun san ƙarya malaman nasu suke.
Inna lillahi. Sun san suna fesa ƙarya.
Amma menene? Sai
Inna lillahi.
su karɓi kuma maganan malaman su. Ka gani?
La hawla wala quwwata. Mhm.
To za su karɓi maganganunsu duk da sun cewa ƙarya suke.
Sun san ƙarya suke wa da kuma.
Ka gani?
Da
Duk da cewa sun san cewa la yasduqu ala Allah, wannan da yake maganan nan fa ba gaskiya yake ba, ba abin da Allah ya faɗa yake faɗa ba.
rashawa. Sun sani.
Sun sani, sun san komai, amma bari in tsallaka, ba na son ne jero abin ya yawa ya daɗe.
Ko karanta harafi, harafi, to. Na'am.
Yake cewa kazalika awamuna, ka gani, su ma awamu ɗinmu Allah ya zarge su. Awamuna idza arafu min ulama'ihim alfisq adh-dhahira. Wal amawan mu su ma idan suka gano cewa malaman nan nasu fasikai ne, ba mutanen arziki ba ne, ko wal asabiyyata shadida, suka gano cewa kawai ta'assubanci suke.
Inna lillahi. Suna ɓangaranci.
Kana malami, wai saboda ku yan aƙida ku kaza, ga wancan ya faɗi, ya ce waɗancan suna da Alƙur'ani, ka san ƙarya malamin ka yake. Kana cikin masallaci ka ne masa kabbara.
Inna lillahi. La hawla inna lillahi.
Ka san ƙarya yake. Me yasa ake ma ƙarya? A saboda ai ɗan aƙidan mu ne, yana zagin wata aƙida. Aƙida dalili ce da addini. Idan abin da ya faɗa addini ne, in yi waɗancan ƙarya, in da gaske ne, an ba da gaske ba ne, ka ce gafarta malam, gaskiyar magana abin nan da kake faɗa ba daidai ba ne.
Zuƙi ta mallaki ce.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Wajibi ne ai haka. Ka gani ko?
Ko kuma a same shi gida a faɗa mishi in ma cikin mutane.
Inda ya zo ya gaya wa mutane, a gaya a faɗa a cikin mutane.
A wasu ya ga ka amma Ya ƙi fahimta.
Haka ne ko ba? To ala ayi halin. To ka gani, shine sai yake cewa wa kadhalika awamuna idza arafu min ulama'ihim al-fisqa al-zahira wal asabiyyata shadida wat takalub ala dunya.
Haka makalla.
Yace haka nan amawan mu idan suka fahimci cewa malaman su sun ba masu bin Allah ba ne, ta'assubanci suke kawai, in dai wani dan shi'a ne a kashe shi, in dai wani baya aqidan mu a ci mutuncinsa, ko mai aka yi an yi daidai.
Ya tamam.
Amma daga an taba nasu, su yanzu za su fito ka ji sun ce wani zindiki ne, amma kana taba maganar malamin sai a fito a ce ba za mu yadda ana taba mana malaman mu ba.
Inna lillahi.
Haka za ka ji suna faɗa.
Akar makalla.
Wai ba su yadda, amma sun yadda a zagi malamin wani, a ci mutuncin malamin wani.
La hawla quwwata.
Kaga wannan asabiya ce, kuma mutanen sun sani. Wallahi mutum fiɗirarsa tana gaya masa abinda malaman nan suke fa ba daidai bane. Ya za a je a kashe mutane?
Sun san 'yan kwangila ne kenan malam.
Ya za a kashe mutane ba su yi laifin komai ba?
Inna
Sai ku ce an yi daidai, kuma gobe ku ce abin da aka yi kaza.
Akar makalla.
Kafin ce ni ko? To saboda haka malam, kaga aka ce yake cewa to amawan mu ma in suka wayi gari haka, sun san malaman su ba Allah suka ba, sun san malaman su ta'assubanci suka yi.
Akar makalla.
Kai wata kaluba ala duniya, ka gani, wa haramiha, sun gane malaman su kawai yan san duniya ne.
Inna lillahi.
Ina mai abin hannu yake? Wancan gwamnan ne, wancan shugaban ne, wancan mai mulkin ne, wancan mai kuɗin ne, duk inda kuɗi yake zaka gansu.
La hawla. Sun sallama.
Shi su ne aikinsu duk, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, za ka gansu tare da shi, saboda me?
Inna lillahi.
Akwai kuɗi za a samu.
La hawla quwwata illa billah.
Mutane kuma sun gane su, sun san hadisai nawa ne suka yi gargaɗi akan wannan. Yake cewa ka gansu sun rubu.
Kenan malam kuna so ku bada alaman malamai waɗanda suka sun karkata zuwa duniya.
Yawa. Yawa, su kawai duniya ce a gabansu, duniya ce a gabansu. Amma duk da haka fa min zalika qullida mithlu ha'ula'i, kaga fa min zalika qalladu mithlu ha'ula'i. Saboda haka duk da haka sai suka yi taqalidi da irin waɗannan malamai.
Riƙe su gangam.
Sai a ce to fa huwa mithlul yahudi.
Inna lillahi.
Ka gani ko? Kuma faman qallada mithla ha'ula'i fa huwa mithlul yahudi. Duk wanda ya taqalidi ya kwaikwayi irin waɗancan malamai, ya gansu duniya ce a gabansu, ya gansu kawai ta'assubanci suke, ya gansu ba mutanen arziki ba ne, Sai yake takalidi da su, sai ce to shi ma ya zama kamar waɗancan amawa na Yahudawa.
Ya ɗafe tare da su. Inna lillahi. La hawla quwwata. La hawla.
Fawailul lahum
Mimma katabat.
Ka gani ko? Haka Allah ya faɗa.
Wa lil ladhina yaktubuna kitaba
Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun.
Inna lillahi.
Ka gani ko? Shine sai kaga maganar da Imam Sadiq yake faɗa, kaga sai yake cewa fa huwa mithlu al-yahudi alladhina dhammahum Allah bitaqlidi li fasaqati ulama'ihim. Fasaqa shine malaman da ba aikin Allah suke ba, ina abin duniya yake.
To sun hit
A kashe mutum su ce an yi daidai.
Inna lillahi, jini malam.
Kafin ce ni wanda jini yana da tsanani a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Hawla quwwata illa billah.
Ka gani ko? To wannan al'amari din shine abin da Allah, shine abin da Imam Sadiq yake gaya mana ɓangaren takalidi, har zuwa gurin da yake cewa amma mu a shi'ance da wa za ka yi takalidi?
Sai ya ce fa amma, bayan ya gama wancan magana ya ce fa amma man kana min al-fuqaha'i sa'inan li nafsihi.
Na'am. To siffar da abada kenan.
Amma yanzu idan za ka yi taƙalidi, da wa za ka yi taƙalidi?
To.
Sai ya ce amma wanda ya kasance na farko ya cika sharaɗin faƙihi ne, ya san addini ne.
Malami kenan.
Ka gani? Na biyu ya zama sa'inan li nafsihi, mai kame kansa ne.
To.
Hafizan li dinihi, mai kare addini ne.
Inna lillahi.
Addinin ne a gabansa.
To ba duniya ba.
Kaga muhafizan ala hawahu, yana kare san zuciyarsa. Duk inda san zuciya zai shigo zai kauce wa san zuciya. Muti'an li amri maulahu, yana mai da'a ga umarnin ubangijinsa. Falil awami an yuqalliduhu. To amawa wajibi ne su yi taqalidi da irin wannan.
To. Irin wannan malamin.
Irin wannan malamin shine amawa za su yi taqalidi da shi.
To.
Ka gani?
Su rabu da yan tijara kenan.
Yauwa, ka fahimce ni Malam Abdullahi?
Na'am.
To wannan ala ayyi halin a taƙaice dalilai ne da suka gaya mana daga hankali da Alƙur'ani da sunna cewa dole ne a yi taƙalidi. Amma idan za a yi taƙalidi, da wa za a yi? Me ma'anar taƙalidi? Idan za ka aikata addinin nan, ka koma gurin mujtahidi wanda ya cika sharuɗa, ka yi taƙalidi da shi, ka karɓi addinin nan a gurinsa a cikin da'ira da hudud da iyaka da aka ce a wannan abin ake yin taƙalidi.
To kenan ba duka ba abubuwan cikin akwai ɓangaren da an keɓance su ke.
Yawwa, wannan ka gani wannan kenan. Malam Abdullahi, minti nawa ya rage mana?
To babu Malam, lokaci ya riga ya halinsa.
To babu laifi, insha Allah a shiri na gaba sai mu shiga cikin iyaka ɗin, a cikin me ake taƙalidi, me ba a taƙalidi a cikinsa.
Eh. To malam.
Yawwa, insha Allah.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
Yawa, ilahi amin.
To masu kallo, bisa duka alamu lokaci ya sake yi dai, da fatan ba za ku gajiya ba, za mu sake tafiya mu ɗan sha ruwa mu dawo, da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawa, muna fatan kun yi shiri domin bugo waya tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana, da fatan za ku kira insha Allah domin ta ba da taku gudunmawa. To akar makalla, bisa duka alamu lokaci yayi na karanta saƙunan masu kallo masu girma insha Allah.
To babu laifi insha Allah.
Saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare 4000, yake cewa ya Allah ka saukar da bala'i da masifa akan ɓatanci da aka wa manzo rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ilahi amin, muna godiya sosai dangane da waɗannan miyagun bayi. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mu daga wani bawan Allah yake cewa salam, dan Allah a turo mini da bidiyon zagayen maulidin Katsina, mun gode insha Allah. To muna godiya insha Allah, masu kula da wannan janibi din za su tura maka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, shi ma duk da yake ba suna. To muna godiya sosai, amma dai saƙon da yake bai shafi shi wannan janibi ɗin ba insha Allah. To muna tare da wani malami saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alo, assalamu alaikum. To malam, ina ganin wannan kamar nesa yake. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Abba Kwamfutar Potiskum yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, fatan kuna lafiya. Mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam Malam Ibrahim Abdallah, ina gaisuwa ga malam, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Daga Abba Kwamfutar Potiskum. To muna godiya kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam malami, barka shigo a cikin wannan fili. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malami, bismillah, muna jin ka. To wannan sai a hankali da alama bai jin mu. To gafata malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Sadiq Umar Sokoto yake cewa salam mai gabatarwa, don Allah isa min da gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam Sheikh Ibrahim Abdullah. Hakika muna biye da karatun. To muna tare da wani malami samallahi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barka shi cikin wannan fili. To ina ganin akwai matsala ta network kenan malam. Yawwa, shi wannan malami Malam Sadiq Umar Sokoto yake cewa hakika muna biye da karatu kuma muna jin daɗinsa. Allah ya saka da aljanna. A ƙarshe ina neman masu kula da ɓangaren waƙa su taimaka mini da waƙar da kuka sa a lokacin hutu. To muna godiya sosai insha.
Bana ji wallahi.
To salamu alaikum, muna jin ka, bismillah.
Hello.
Alo, barkanmu da wannan lokaci. Alo, salamu alaikum. To ya Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barkanmu da wannan lokaci.
Malam Abdullahi.
Barkanmu dai, salamu alaikum, da fatan kuna lafiya.
Wa alaikum salam Malam Abdullahi, barka da yamma.
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan za mu ji sunan gafarta malam.
Suleiman ne daga jihar Jigawa.
To Malam Suleiman, muna maka fatan alkhairi, bismillah ku.
Sannu, barkan ku da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. A gaida mun babban bako Malam Abdullah.
To yana jin ku, yana karɓa.
Almajiri dai, Ina gaisuwa ni ma ina amsa.
To Allah ya albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka.
Ilahi amin.
Ilahi amin. Allah.
Muna karatu muna fahimta.
To masha
Muna fahimta sosai wallahi, Allah ya saka muku da alkhairi.
To ilahi amin.
Allah ya saka muku da alkhairi da kuke bayyana mana gaskiya muke ji.
Ilahi.
Masha Allah, ilahi amin.
Dama laliman da muke kenan mu samu idda gaskiya take. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah mana jagoranci.
Allah ya ba mu albarkacin maulidi, Allah ya ba mu albarkacin watan maulidi.
Ilahi amin ya
Amin saboda Annabi Muhammad.
Albarka annabi da alqur'ani.
To muna godiya.
Allah kuma ya fito mana da jagora Malam Ibrahim Zakzaki.
Ilahi amin ya Allah.
Fito mana da shi lafiya. Daga hannun azzalumi, albarka annabi da alqur'ani.
Ilahi Sallallahu alaihi
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya.
To babu laifi ma muna godiya sosai da wannan saƙo
Masha Allah.
Yawwa, a tashi lafiya, a tashi
naka.
Madalla.
lafiya.
Insha Allah, Allah amince mana.
A tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Tahir Ahmad Ibrahim Thakafa yake cewa assalamu alaikum. To akwai wani malami sama Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu wa rahmatullah. Malam Abdullahi, ya gida?
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Yau
Da fatan za mu je sunan gafarta malam. Ya Allah, to wannan ko wayarsa ta yanke. Muna fatan dai malamin zai waiwayo kenan insha Allah. To shi wannan mai sako Malam Tahir Ahmad Ibrahim Thakafa yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya da wannan hadima da kuke yi mana na karatuttukan nan. Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, nisan kwana. Sako daga Tahir Ahmad Thakafa Potiskum. To muna godiya sosai da wannan sako naku, muna godiya ƙwarai sosai. Sai wannan mai sako na gaba. To wannan malami ya shigo yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdullahi, barka da ƙoƙari.
Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Malam Ibrahim
Alhamdulillah Malam Abdullahi.
To sannan ku dai Malam Ibrahim Mukhtar go?
Eh, haka yake Malam Abdullahi.
To To muna maka barka da shigowa cikin wannan fili.
Ibrahim Kutar ne daga Najeriya. To alhamdulillah, Allah ka miƙa mun babban gaisuwa ta musamman gurin Malam Ibrahim Abdullahi, Allah ya saka masa da alkhairi.
To ilahi amin, yana jin ku kuma yana karɓa.
To, Malam Ibrahim Mukhtar, ni ma ina amsawa, ina gaisuwa sosai.
To alhamdulillah, da yake mun ji jawabai kuma Allah ya saka da alkhairi. Sai dai akwai mai kaunan ku ne Malam Haruna Abdurau yake cewa da Allah ku sa shi a cikin addu'a haka. Da yake yau mahaifinsa Malam Umar Sani, Malam Umar malamin mata, Allah ya masa rasuwa haka, mahaifinsa ne haka.
Allahu
Shi ne yake cewa da Allah ku sa shi a addu'a haka.
Akbar. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Amin dan
Allah ya tashe shi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Albarkacin wannan wata na Maulidi da ake ciki, insha Allah
Amin dan annabi da
Ilahi amin.
ta'ala. Allah ya ba da haƙuri.
Amin. Amin, ilahi ilahi ajiyar nake cewa
Na muna musu ta'aziyya ƙwarai da gaske, insha Allah.
To, ilahi, nike cewa malam, yanzu kamar yanayin yadda duniya ta ɗauki ɗimi haka dangane da yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga kamar duniyan ta kasu kashi biyu ne, akwai masoya kuma akwai makiya. Saboda kamar in na a fahimta ta haka, za a ga cewa wani ta ɓangaren kamar da ake samu cin zarafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hatta lalacewa ta musulmi, kamar sun samu dama ne da fage, kamar irin yanayin yadda suka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga cewa shi musulmi a matsayinsa wanda zai fito ya kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nuna san shi da ƙaunansa, amma sai ya ga cewa shi kan shi ma bai san fiyayyen halittan ba, Annabi Muhammadu ma bai ɗauke shi a matsayin wani abu ba. To ina ganin kamar ba wannan shi ya kawo dawo cewa kamar abin da duniya suke ƙara mana hujumi akan fiyayyen halitta ba, malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ma jagoran mu lafiya, ya kiyaye shi, ya ba shi kariya ta musamman, ya bar mu tare da shi iya wahala iya daɗi. Kuma da Allah a miƙa mun gaisuwa gaba ɗaya gurin ma'aikatan Alwilaya, da wanda muke ganin su da wanda ba ma ganin su. Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, Malam Ibrahim Muktar daga KD, tarayyar Nigeria.
Masha Allah.
To malam, insha Allah. To malam, za ku ce wani abin dangane da wannan bayani da
To alayi halin kada mu fara ku katse mu.
To babu laihi ma, to bayan shiga da karanta shi wannan saƙo din. Shi wannan saƙon wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake lambar shi babu suna, amma ta ƙare da 8210. Yake cewa assalamu alaikum daga Murtala Ahmad Samaru, Zaria, Nigeria. Muna gaida mai gabatarwa, janjana ta musamman ga Sheikh Ibrahim, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta. Shek, da a ce jahili zai yi shiru, to da duniya ta zauna lafiya kuma a tashi lafiya.
To masha Allah.
Daga Murtala Ahmad Samaru, Zaria, Nigeria. To muna godiya sosai, Malam Murtala, da wannan saƙo naka. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Idris Aliyu mai hoto Udawa. Yake cewa assalamu alaikum, ku miƙa mini gaisuwa ta zuwa ga mai gabatarwa. Allah ya taimaka, Allah ya ba su malam lafiya, ilahi amin. To Allah ya karɓa, Allah ya ƙara masu malam lafiya da tsawon kwanuka masu albarka. To akar makalla, ina ganin kusan saƙonin da suka shigo kenan.
Babu laifi, muna iya
Ban san za ku yi ishara dangane da shi abin da Malam Ibrahim Muktar ya yi ishara gare shi, insha Allah.
To abinda Malam Ibrahim Muktar ya faɗa, duk da dai ba wani ba maudu'i ne ya yi magana sabo ba, hali ne da ake ciki yake magana akan yanayi da ake ciki.
To malam, afwan dai akwai wani Wa alaikum assalam malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Alhamdulillah.
Da fatan za mu je sunan gafarta malam.
Ya kuna magana da na Shahidi daga Sokoto.
To Malam Shahidi daga Sokoto, barka shigowa da wannan fili.
Alhamdulillah, ina gaida malamin mai gabatarsa.
To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Muna jin ka. To da alama malam ya tafi. To malam, yawwa, kamar yanayi da ake ciki, Yawwa, yadda yanzu musulmi ake
Yawwa. Malam Ibrahim Muktar ya yi magana ne akan yanayi da ake ciki, kuma hakika Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fuskanci jarabawan makiya na ciki da na waje, wanda makiya na ciki su suka buɗe ƙofa da kafa ta yadda za a shigo a ci zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To malam, Afwan, akwai wani malami Ismail. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdullahi.
Barkan mu dai gafarta malam, da fatan za mu ji sunan malamin namu.
Suna na Yunusa Manga daga Bauchi.
To Malam Yunusa Manga, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Ya, ina gaida Malam Abdallah.
To yana jin ku, yana karɓa.
Masha Allah. Ina amsa, mu ma muna gaisuwa.
Ya haƙuri da makiya, ya soyayyen masoya.
To ilahi amin, muna fatan Allah ta'ala ya mana kariya da makiya kuma ya ƙara mana haɗa mu da masoyanmu.
To duka alhamdulillah, insha
Ilahi Allah Ubangiji ya kwato mana jagoran mu da uwar ɗakin sa.
To ilahi amin, Allah ya karɓa.
Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wa sallam.
Allah kuma ya kare makiyan ahlul baiti duk inda suke, ba wai kafirai ba, a makiyan ahlul baitin Allah ya karya mana su da ake Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Ilahi amin ya Ilahi ya Allah.
Na'am.
To ina muku fatan alkhairi.
To muna fatan Allah ya haɗa mu da mu da
Allah ya taimaka
Masha Allah,
ku da shi baki ɗaya.
Madalla.
To muna godiya ƙwarai sosai Malam Yunusa daga Nigeria. Yau malam kuna bayani.
Yawa, to shine muke maganar
dangane da yanzu ake nuna musulmi ana masa cin kashi, ana ma hito
makiya makiya na ciki. Na.
Wa alaikum assalam, barka da wannan lokaci.
Malam Abdullah, sunana Muhammad Fadar Masu.
To Malam Mansur, barka shi wa cikin
Muhammad Al-Amin.
Isar mana da gaisuwa gun Sheikh Ibrahim.
Muhammad Al-Amin, to barka da yana jin.
Malam Muhammad Al-Amin, muna gaisuwa.
A karamakallahu, mu daga nan fadar masoya manzo Allah dai muna so ne Allah dai da abun wata yar diraman Hausa ta yi ne suna Rahama Sadau. Ta je ta yi hoto na tsiraici, tsiraicin ta take a daidai da ƙarshe ya ja har aka taɓa martaban manzo Allah, aka zagi annabi, wanda daga baya sai ta zo tana cewa kuskure ta yi. To mu muna Allah wadai da abin da Rahama Sadau ta yi, kuma mun baranta da abin da kuma idan ba su bari ba, insha Allah babban musiba yana nan zai sauka musu. Mu kuma dai daga musu.
To Allah ya tsare wannan Allah ya kare.
To. Allah ya kyauta.
To malam, ko zan dan ƙara karanta wasu bayanai?
To Babu laifi malam.
Yawwa, shi wannan saƙon wanda ya fito mana yanzu shine wanda ya fito daga Malam Ibrahim Khalil Kano, yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi, a miƙa mini gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah, tare da fatan Allah ya ƙara lafiya da imani da kuma nisan kwanuka. To ilahi amin, muna godiya sosai, Allah ya karɓa wannan addu'a taka. Sai wannan mai sako na gaba, duk da yake bai shafi wannan janibi din ba, muna godiya su. To muna tare da wani malami sama layi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Malami, barka shigowa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barkan mu dai.
Ina gajiya.
Alhamdulillah, da fatan za mu je sunan bakon namu.
Suna na Malam Abubakar.
Malam Abubakar, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
To, ina wa malam fatan alkhairi.
To ilahi amin, Allah ya karɓa.
Kuma mune muku fatan alkhairi.
Ya Allah. To muna fatan Malam Abubakar zai sake wayo kenan insha Allah. Malam, sai wannan sako na gaban da fito daga Malam Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa assalamu alaikum daga Sa'idu Bomo Zaria. Malam Abdullah Yusuf da mai jawabi Sheikh Ibrahim Abdullah, Allah ya yi muku sakayya, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara kare mana jagora, hafizahullah. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. Lalle malam wannan a kullum haka ɗin yadda ya rubuta mana. Muna fatan Allah ya ƙara maka lafiya Malam Sa'idu Bomo Zaria. Lalle haka ɗin ne malam, multazimi ne wannan. Da waya ai shiri malam gaskiya bai turo sako ba. To muna godiya sosai da wannan ƙoƙari da ake. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda yanzu yanzu ne ya shigo mana, yake cewa assalamu alaikum, ina gaida malam da mai gabatarwa, Allah ya ɗaukake, Allah ya ɗaukake ku, Allah ya ɗaukake ku. To Allah ya ɗaukake. To muna godiya sosai da wannan sako naka. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, duk da yake dogon rubutu ne gaskiya malam. To muna dai godiya dai, lokaci ba zai ba da ba da ake an karanta shi duka. Saboda haka muna fatan dai Allah ya saka da alkhairi da ƙoƙarin da aka yi insha Allah. Muna godiya ƙwarai sosai. To malam, bari in sake dawowa zuwa gare ku, duk da yake ga wasu nan sun turo saƙuna, amma da yake na sauti ne, to mu kuma lokacin namu zai ba da damar duka a saurara kuma ya zama an ba da amsa.
Insha Allah, muna godiya sosai. To malam, ban san ba ko akwai abin da
To minti nawa ya rage malam sai mu?
Kusan minti 8 ko ƙasa da haka.
Minti 8 ya kai minti To kamar minti 3 ya rage mana kenan dai ina ganin.
ko 5 haka. Ko minti ko 6 haka ko da tsaka tsaka dai insha Allah.
To alayi halin ana iya bani dama sai mai ɗan yi magana akan abin tsokaci akan waɗannan abin da waɗannan bayan Allah suka faɗa.
To babu. Na'am malam.
Da yake ba mu gama jin maganar Malam Muhammad Al-Amin ba, balle mu ji hakikalin menene yake faɗa.
Na'am.
Sai maganar dai ta farko, maganar shi Malam Ibrahim Mukhtar da yake maganar akan masu cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, abu na farko kamar yadda muka faɗa, an jarabci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da maƙiyan waje da na ciki. Maƙiyan waje waɗanda dama su ba su zo sun ba musulmi ba ne, kafirai kenan waɗanda su gaba suke da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ba su ƙyale shi ba, ba su ƙyale mabiyansa ba. Kaga Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku yaƙi ta kowane ɓangare, suna yaƙar ku har sai sun sa kun bar addinin ku in har suka iya haka.
Inna lillahi.
Abin da suke so yauwa, waddu law takfuru kama kafaru kama fatakununa sawa'a.
kama
Suna so ku kafirce kamar yadda suka kafirce, ku zama ɗaya da su. In dai ba haka suka yi ba, ba za su sassauta ba. To a janibi guda kuma daga ciki mu kuma ya wajaba ne mu fahimci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mu san annabi ta inda ya kamata mu san annabi. Duk wani abu da yake a rubuce a littafi, kowane irin littafi ne, sawa'un littafin hadisi ne ko wani ne ya wallafa, matuƙar muka ga kalima, harafi wanda yake nuna tawaya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mu ce mun barranta da wannan abun. Saboda haka makiya addini ba su da haƙƙin su mana katsalandan a cikin addini. Yanzu misali wanda yake ba musulmi ba, ya zai mana katsalandan a cikin musulunci, ya ce a littafin musulunci kaza ya zo don ya ci mutuncin annabi, ya ƙyale mu na ai littafin namu ne ba nasu ba ne.
Na'am mana.
Haka ne, mu kuma a ciki mu duba mu ga meye duk harafin da ya taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu goge shi, ba mu da bukatarsa.
To ai waje da
Manzon Allah ne muke kalla. To amma abin takaici yanzu in ka zo kana nan magana sai a zo a ce kai yanzu zindiki ne ma, saboda me ka ce ga wani littafi na, saboda mutuncin littafin ya fi mutuncin annabi a wajen wasu. Kuma yau su fito suna an zagi annabi, an zagi annabi.
Alhali ya
Ka gani ko mu guda biyu muke kwandemin, da waɗancan makiya addini da suka zagi manzan Allah, muna Allah wade da su, kuma ba mu yadda da abin da suka yi ba, da kuma abin da yake cikin littattafanmu, littattafan da ake ganin cewa littattafai ne suke sukan ma'aiki, su ma ba mu yadda da su ba, mu ma su ma muna Allah wade da su. Ka gani idan muka yi wannan, kaga kenan kaman kai ne kana da mushkila a cikin gidanka da iyalinka, kawai sai wani ya diro cikin gidanka.
Salamu alaikum.
Kawai ba kana zaune da iyalinka sai ya diro cikin gidanka, sai ya ce dole sai ya maka hukunci, ko dole ya ce kaza, ya ce kaza. Ina ruwansa da gidanka? Waye ba shi dama ya shigo? Tunda shi wancan ba musulmi ba ne, ya ƙyale ku a cikin gidanku mana. Ka gani ko? To saboda haka dama aka bayar. Yauwa, kuma da raunin da muke da shi, yayin da ka faɗi haka sai wancan musulmin ne zai zo ya shi zai zo ya kaza.
miliya ɗaya
Ka gani ko?
To Allah ya tsare mana. Malam, muna godiya sosai dangane da wannan dama da kuka samu kuka ba mu har muka gabatar da shi wannan program. Da fatan Allah saka da kai. To masu kallo, bisa duka alamu lokaci yayi na tafiya, masauka da saman wannan shafi kenan insha Allah. Muna fatan abin da muka gabatar Allah ta'ala ya karɓa mana da mu da ku baki ɗaya. A madadin da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakon namu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.